A yau insha Allah za mu ɗora akan bayananmu da muke cewa a arar sihir tafarik, ma'ana yanda ake gane cewa wannan an masa sihirin tafarik, sihiri da yake rabawa tsakanin mutum da mutum, to ya ake gane shi? To shine ainihin ai fasalinmu na gaba a yau. To ku biyo mu. Ice yanda da ka gani za ka gane wannan sihiri ake wa waɗannan mutanen, shine ya ce ake cewa malam yake cewa al-inqilabul ahwali faja'atin min hubbi ila ba'aril ila ba'ari kenan fa. Yake cewa idan mana cewa juyawa al'amari tsakanin shashi da shashi, tsakanin mutumin da mutum, ko tsakanin matar da matar, ko kuma tsakanin waɗin da ƙane. Ma'ana da soyayya ake, da kowa ya sani ana zama lafiya, amma yanzu abin ya juya. Yan uwa ku sani akwai abu da ake cewa na ɗabi'a, ɗabi'a insaniya. Wani abun ɗin ba sihirin ba ne, ɗabi'a ce, wani dalili ne ya haifar da wannan. Amma kuma akwai na sihirin, kamar inda Sheikh Wahid Abdulsalam Bali mai Sarimul Battar yake faɗa. To sai mu tafi na biyu. Akwai na biyu daga cikin alamomi da ake gane sihiri shine kasaratu shukuki bainahuma, yawan kai ƙara tsakanin ainihin mutum biyun, kamar ma'aurata ɗauki misali kenan. Yau ta kai ƙararsa yayi kaza, gobe ta kai ƙararsa yayi kaza, jibi ta kai ƙararsa yayi kaza, gata shi ma ya kai ƙararta an yi kaza, citta ya gaya maɗaurin aurensa an yi kaza, abu ya ƙi ƙarewa. Malamai suka ce ai bincika wannan abun yana nasaba da ainihin sihirin tafarik da Allah subhanahu wata'ala ya magana a cikin Alƙur'ani, suratul Baqara kenan, wata ba'u matil shayaɗin har ƙarshe. Allah kare mu. Akwai na ainihin uku, shine yanda ake gane cewa wannan fa sihiri aka yi musu na rabawa, shine yake cewa adamin tahasil azar. Adamin tahasil azar shine rashin karɓar uzurin juna, rashin karɓar uzurin juna. Duk abin da mutum zai faru tsakanin wannan, kawai ɗayan zai ga cewa ai kana sana ma kai mini. Duk abin da zai faru matar ta yi masa kaza, shi babu wani uzuri da zai mata, kawai kina sane kika yi min wannan abun, yau a haka ake, gobe a haka ake, jibi a haka ake, kina sane kika yi mini, babu wani karɓar uzuri. To yayin da ya zama da zama ka fahimci irin wannan, to akwai abin da ake cewa sihiri tafrik dan a raba tsakanin miji da mata. Allah kare mu. Rashin karɓar uzurin juna kenan fa. Shine yake cewa na huɗu kenan, yake cewa ta'azimu asbabul khilafi wa in kana haƙiratan, ma'ana girmama dalilan rikicin rigimar tasu, ko da ku dalilan ƙananan abu ne, ƙaramin abu ne fa, amma an kambama shi, an hura shi, an kambama shi, ya zama babban matsala da za ta rikita auren, ko ta rikita zamantakeyyar tasu, ko ta rikita huɗɗar tasu ta kasuwanci, wanda wannan abun bai kai ya kawo ba. Malamin yake cewa yana cikin alamomi na sihiri wannan dalilin ai bai sa a ce ma aboki sun ɓata, bai sa a ce ƙawaye sun ɓata ba, bai sa a ce aure ya mutu ba. Gaskiya akwai dalili. Wannan shine malam yake cewa dalili na huɗu da zaka iya gane wannan akwai alama ta sihirin tafarik. Akwai na biyar, alamomi na biyar shine yake cewa qalbu suratul rajuli fi ghairi zawjatihi wa qalbu suratul zawjatihi fi ghairi zawjiha, juyawar ainihin kamannin mace daga inda mijin nata ya santa, zamana shi da ya ganta zai ga wallahi ni wannan kaman ba matata bace ba, ita ma da ta gani za ta ga wallahi wannan kaman ba mijina ba, ko kuma abokin zai ga wallahi ni wannan kaman ba wani ba. Kwata kwata ɗabi'unsa sun canja, kamannin ma sun canja. Wallahi akwai wacce ta gaya mun tace da ta ga mijinta ya ta ga kawai maciji ne a daidai bakin fuskarsa ya fasa kai, iya fuskarsa kawai ta zama fuskar maciji. Tace ta kasa bambancewa, ta kasa kuma gaya masa. Wallahi na yi mamakin gaya min haka. Da wannan babban malami yake cewa da yawa ma'aurata su sun fuka samun irin wannan. Za a ga mace gashi nan ya bata lafiya lau, amma da ya koma gida wallahi sai ya ga wata ta zama ma wata damusa, wata da ya shiga gidan sai ya ga tana wani irin kamanni, tana rikidewa kaman to ai aljanna ne ya shiga jikinta, sihirin ne. Wata kuma ce wallahi malam da na ji muryarsa zan razana in kiɗime in gigice. Wata za ta ce ai da na ga kayansa ma gabana zai yanke ya faɗi, kwata kwata ya zama ba shi ne wancan ma ne na auro ba. Ya aka haka? Malamin yake cewa alama ce ta sihiri. Shine yake cewa farrajulu yara zaujatuhu a fi manzirin qabihin wa in kanat ajmalan nisa'i. Yake cewa namiji ya dinga ganin matarsa ta fi kowa muni, ta fi kowa bata iya komai ba, ko da kuma ta fi sauran mata kyau ma, shi kawai haka yake ganin sa, ko kuma ita dinga ganin sa ko ya fi sauran maza kyau, wallahi ba ta ganin kyan nasa, mafi muni take kallon sa. Allah ya sauwaƙe. Sheikh Wahid yake cewa wal haqiqata, abun fahimta a nan shine anna shaydanin A muwakkalu bi sihiri, shaytan da aka wakilta yi wannan sihirin, huwa allazi yatasawwaru ala wajhiha, shine yake sawwara a zuciyarta ta ga mijin nata ya rikide ya zama haka. Shi kuma yake sawwara a zuciyar namijin ya dinga ganin matar ta canja ta zama ba ita ba. Shaytanin sihirin ne da aka turo musu ya sa musu haka. Sai alama ta gaba yake cewa karahiyatul masahuru li kulli amalin yaqumu bihil darfil akar. Duk abin da ɗayan yayi, ɗayan zai ga baya burge shi. Duk abin da ɗayan ma yayi, ɗayan zai ga baya burge shi. Duk abin da matar za ta yi, mijin zai ga bata burge shi ba. Duk abin da mijin zai yi, matar za ta ga bai burge ta ba. Duk abin da abokin zai yi, ɗaya abokin zai ga kwata kwata bai burge shi ba. An shi wannan shine ilimin tafariq, ko kuma kace sihirin tafariq. Allah ka sauwaƙe. Sai na ƙarshe, babban malami yake cewa karahiyatul masahuru lil makanin ladhi yajlis fihi daraful akar. Ice akwai sihirin kuma da duk gurin da ɗayan ya zauna, to ɗayan kuma zai ji ya tsani ma wannan gurin, ba ma ya son su haɗa zama da shi. To kaga irin wannan aka yi mace, zai zama na ta tsanta ga mijin ma yana gidan, kamar inda ya tsani ya ga matar tana gidan. In kuma ɗa aka yi wa akan uba, zai ji ya tsani ya zo inda uban yake. In dai uban ya zauna, to ɗan zai tashi. In dai ɗan ya zauna, shi kuma uban zai tashi. Ko kuma in dai kishiyar ta zauna, to ita ma kishiyar wallahi sai ta tashi. Ba za su taɓa haɗa wurin zama ba. Allah ka sauwaƙe, in ji Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, malamin aljanu da mutane, mai Sarimul Battar. Shine malam ya ƙara da cewa fatarar zauja karijan, sai ka ga ma'auraci karijan baiti, ya fita daga cikin gida, fi halatin nafsiyar, cikin farin ciki jadidan, ya bar gida lafiya lau. Fa iza da kalal baiti, amma yayin da ya shigo gida shikenan kuma sha'ara biriqin nafsi shi shadidan, sai gan shi ya murtuki ya ɓata rai. To wannan ya ce sihiri tafarik kenan. Allah ya kiyaye mu. Ƴan uwa, ku dinka bibiyan mu a tashar mu ta YouTube Fadimatu Herbal Center. In Allah da za mu dora a na gaba inda za mu ce ya ƙulu a Hafiz, magana Hafiz kenan, inda za mu dora a gaba kenan, ita za mu dora in Allah ya da. Ku same mu a 07039945511. Ne muku fatan alheri, ko ku dinka subscribe, ku dinka bibiyan mu domin samun ci gaban karatun Sarimul Battar kamar inda kuke gani.